Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Kebi Gusau! Ni ta kake taimun da ya haƙuri za a kawo. Kana kallo sai da na fita da kaina ina ta fafutuka. Ku ya kamata ku je ku samu abin nan.
Gidana ai mu gidan nan ba yaudara. Tashar NATO ce, kowa ya san NATO a Najeriya.
To ni ma ba dan na ji labarin tashar NATO din bane na riga na zo, kuma ta kake in jira in jira.
To kai haƙuri malam, dan Allah da Annabi, saura mutum bi.
Gusau ne? Ya wannan fasinja Gusau ne?
Zo ki hau, zo zagayo zagayo nan.
Saka ya mutu.
Zo ki shiga, zo ki shiga.
AC har kici.
Wannan tashar alkhairi ce, tashar NATO, zo nan. Tashar NATO rijiyar zaki motor park. Kowa ya hau.
Da mota gidan tamu aka ɗaura mata Kano to Gusau. Kai malam, fito mana.
Kai, kai, me haka?
Za a kai 'yan sanda fa.
Me haka? Gurin maulidi zan je in kai su mai aduwa.
Maulidi da fasinja? Kuma da Gusau akan mota? Ba mu kullum motar. Ba ni. Ko kira hajiya.
Ka kira makawuya ma.
Allah
ce ka kira makawuya tunda baka da kunya. A ka sa hannu ka da kyan tunda kai baka da kunya.
Ni ne fa.
Kai din me?
Dan hajiya ne fa.
Dan ko dan makawuya ne kai. Ka sa hannu ka da ke ni. Ka da ke ni. Ka da ke ni.
A gwiwa yake.
Ko ka tara mutane. Kai kuma munafiki da kai kuma
A gwiwa yake, ƙyale shi. A gwiwa yake. A gwiwa yake.
Kai kuma
Wani zai iya maka wannan.
Idan akwai matsala a sauke fasinjan nan a dora a wancan mota.
Kaga sauke da Allah.
Motar gidan mu ce fa.
Malam, ba wata matsala. Kar ka yadda zancen duniya ya ruɗe ka.
Ƙarya yake.
Za a fito da shi na gaya ma.
Assalamu alaikum. Alaikum salam. Hudu. Na'am.
Yaya za ka zo ka shige kai tsaye? Ya me ya faru a wajen aikin naka?
Gafarta malam, wanda bai ajiye ba ya shiga uku. Mutane ne dole idan har baka ajiye ba wallahi ka shiga uku. Na tafi ina bauta a gurin masu lokaci, ban yi amfani da lokacina ba. Da na yi amfani da lokacina da sai dai ni a zo a amfani da ni. Kuma mutane ne malam yanzu duk inda ka je, duk inda za ka tsuguna yanzu, mutane yanzu yawanci mutane ba sa sun ƙi su fahimci Allah. Gutsuru tsoma ta yawa, an je an je an shiga an fita an raba ni da inda nake nema. To ya zan yi?
Hudu, abin da ka faɗa ba haka ne. Abin da isa mutane da dama sun sha zuwa nan suna gaya min irin abubuwan da kake aikatawa.
Kin gani ko? Nan ɗin ma an zo an kaka shedi na, can ma an je an kai. To sai a kashe ni. In an kashe ni shikenan, wanda yake so baya so kai ya gani sai ya rayu.
Hudu, tura ta kai bango. Dole ta sa sai na gaya maka ko kai wani.
Ni din?
Eh. Hudu, ka san kuwa ko kai wani.
A'a.
To yadda kake. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Karamakallahu. Baka da fitowa.
Yau sanin ku. Yau sanin ku. Yau.
Akramakallahu. Na san za ka yi mamakin mun yi sallama da kai kuma ka zo ka gama da yaro a hannunmu. Abin da ya faru ya sa har muka taso muka taho zuwa gurinka. Akramakallahu, muna tafiya a kan hanya sai Allah ya nuna mana wannan yaron a cikin juji. Har zuciyarmu ta ayyana mana mu gudu.
Sai muka ga mu ceci rai, bai kamata mu gudu mu bar shi a cikin juji ba, domin ba mu san albarkar da Allah ya masa ba.
Gaskiya gaskiya ne, gaskiya ne. A malam, muna so ka gaya mana cewa menene ƙudurin iyayen yaran nan ne, sannan kuma menene makomarsa idan ya girma. Malam, ka kalla ma yana mamula baki, shi ma menene ƙudurin yaron nan ne?
Ka talla gafara, ka fiye shirme. Ana magana ta hankali ka zo kana yi wa mutane shirme.
Abin da zan ce shine, wannan abin da kuka yi Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma irin wannan an shayinta, a je a ɗauki jariri a jefar da shi. 99 cikin 100 halaka suke yi wa innan jariran, ba rayuwa suke yi. Sannan kuma abin da ɗan uwa ya faɗa ya ce menene makomar wannan jariri, menene makomar uban da ya samar da wannan jariri, meye makomar uwar da ta samar da wannan jariri. Abin da zan faɗa shi ne, Allah subhanahu wata'ala ya ce, man qatala nafsan, wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya, faka annama qatalan nasa jami'an, kamar ya kashe mutane ne gabaki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara mana wannan aya a cikin ingantaccen hadisi. Sannan kuma a je a yi lalata ta banza, a samar da ɗa na shege ba ɗan halak ba. Ga bala'in da mutum ya ɗora wa kansa na zinar da bai gama saukewa ba. Ga bala'in jefar da mutum ƙwaya ɗaya, al'ummar Annabi Muhammadu, a jefar da shi a cikin shara, a jefar da shi a cikin bola. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda duk ya aikata zina, ya ce zina walgina la yaji ta mi'ani, da zina da wadata ba sa haɗuwa waje ɗaya, kamar inda ruwa da wuta ba za su haɗu a cikin ƙwarya ƙwaya ɗaya ba. Duk mutumin da zai aikata zina, kafin ya aikata sai Allah Ubangiji ya turo mala'iku sun zare fatar jikinsa. Abin da yake haɗuwa namansa da namanta da suke zina shi yake haɗuwa waje ɗaya. Idan masifar zinar ta zuba a jikinsa a mai musu da fatar su, ba abin da zai kankare wannan sai wutar jahannama. Wutar jahannama ko mun sanya take. Mu da muke aikata irin wannan aikin mun sanya ya wutar jahannama take. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan tartsatsin wuta ya tartsatso daga alkiyama ƙwaya ɗaya ya faɗi a mahudar rana, wanda yake mafaɗa rana sai ya ci zafin wannan tartsatsin wutar ba garwashi. Amma muke wasa. Wannan yaro ba shi da wata makoma ba ce sai abin da Allah Ubangiji ya yi masa, sai arzikin da Allah Ubangiji ya yi masa. Amma da wannan yaron da ɗan da aka haifa a ɗakin sunna, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya a wajen Allah, ba shi da kamai wannan yaro. Kuma ni kamar inda aka kama wannan yaro, na yi alkawari zan karɓe shi, tabbas zan karɓe shi, zan mai da shi ɗana. Ɗan da na haifa a ciki na ma bai kai shi martaba. Matar malam, wani yaron da ke gani amana Allah ce. Mu Allah ya zaɓa, mu ya danka amanarsa. Domin mutane dubura sun ga wannan yaron a wannan jujin sun gudu sun gashi. Wayanda suka ɗauko wannan yaron suka ga cewar babu wanda ya cancanta su kai wa wannan ɗa ya riƙe shi in ba mu ba. Saboda haka ba dan ma ba ki haihuwa ba, ki riƙe wannan yaron fiye da ɗan da kika haifa a ciki. Saboda maraya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, ɗan da ba shi da uwa ba shi da uba ma, ba wannan da yake cikin garari ba, wanda duk ya kula da rayuwarsa za su zama a cikin aljanna shi da manzon Allah matsayinsa kamar haka ne. To ina ga wanda ma bai san uwar ba, bai san uban ba, bai san ya za a yi ba a rayuwarsa.
Malam, Insha Allah zan riƙe shi kamar ɗan da na haifa a cikina. In Allah ya yarda. Wannan aiki ai aikin lada ne. Iya abin da Allah zai mana ba.
Alhamdulillah, dama bana jinki. Allah Ubangiji ya taimake mu.
To amin malam.
To ka ji yadda kake.
Wa iza marru bihim yataghamazu wa iza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin.
Hudu, wallahi summa tallahi ba mu so a ce mun bayyana maka wannan asirin da baka sani. Wannan sirri babu wanda ya san shi sai wanda aka yi abin a zamanin kuma Allah ya kare rayuwarsu.
Yanzu dama ni tsinta ta akai, bani da iyaye. Dan Allah dan Annabi, ku yi min aikin gafara, ku yafe min. Ku yafe min. Kuma ina son dan Allah dan Annabi ku ɓoye ka ku gaya kowa halin da nake ciki. Kuma wallahi ba za ku ƙara samuna da wani abu makamancin irin wannan ba. In Allah ya yarda.
Kai haƙuri ka share hawaye. Mu ne iyayenka. Ko tun farko mu ne iyayenka. Da mu abin da muka yi tsammani, abin da muka ajiye a cikin zuciya. Wani bai isa isan yaya muke da kai ba, kai kanka ba za ka sani ba, sai dai idan Allah ya tashi alƙiyama ka gane cewa mu ba mu ne muka haife ka.
Malam, ina iyayena suke?
Mu ne iyayenka. Baka da wasu iyaye in ba mu. Sannan kuma ne maka albishir da wani. Kamar yadda iyayenka suka samar da kai ta wannan hanya, to babu abin da ya shafe ka tsakaninka da Allah da ɓatanci. Baka da ruwa, baka da matsala da Ubangiji. Amma in ka gyara halinka ka zama nagari, sai dai kana da matsala da iyayenka a gaban Ubangiji, za ku yi shari'a da su saboda ta inda suka samar da kai. Sannan kuma ina sake shaida maka, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yana cewa kullu mauludin yuladu fil fitrat, ko kullu mauludin yuladu ala fitrat. Duk wani abun haihuwa kowane iri ne, ana haihuwarsa ne akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin hadisin manzon Allah yake cewa sai dai in daga baya iyayensa su mai da shi ba majusi, ko su mai da shi ba nasare, ko kuma su mai da shi ba Yahudi. To Allah ya yi maka gaman kasa. Mu da muke a matsayin iyayenka yanzu musulmi ne mu wanda muka imani da kaɗaitakar Ubangiji da kuma manzantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka baka da wata matsala.
Ni ma na yafe wa iyayen nan. Na yafe musu.
Hudu, ka daina wannan kukan da kake yi. Ai baka da iyayen da ya wuce mu. Tunda muka riƙe ka tun kana jinjiri har zuwa yanzu, kaga ai mun gama maka komai ko? Ka yi haƙuri.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.